Littafin Hajiyar Ruwa wata sabuwa kashi na ɗaya. BS haka ya ci gaba da sokawa ƙawar Tima sandan girmansa. Wato ƙawar Tima ta sha wutsiya ko in ce ta sha sandan girman BS yadda ya kamata, saboda ba ƙaramin kuka take masa ba. Ta masa raki, ta masa kuka iya kukanta, amma BS bai kula ta ba. Haka ya ci gaba da faman yi mata gwatso yadda yake da buƙata. Ya yi mata gwatso sosai matuƙa. Haka ƙawar Tima har ta fara shiɗewa saboda ta ji abun da ba ta taɓa ji ba a rayuwanta. Ita iya tashinta ba ta san yaya sandan girman ɗa namiji yake ba, saboda kawai dai tana ji dai ana faɗa, amma har ga Allah ba ta san ya sandan girman ɗa namiji yake ba. Amma a yanzu ta fahimci cewa yaya wutsiya yake, saboda sandan girman BS yadda yake shiga ƙasanta ba ƙaramin azaba take sha ba. BS gaskiya namiji ne sosai, namijin gaske, saboda wutsiyansa babba ce, ga kauri, ga ƙarfi, ga kuma ƙarfin sha'awa da yake fama da shi. Ba ƙaramin wuta ya bata a ƙasanta ba. Ta sha wuta, ta sha wuta sosai matuƙa gaya yadda ba ta tsammani. Ba ta tunanin cewa irin wannan abun zai faru da ita ba. Ta ɗauka fa abun ɗin ba wani abu ba ne, saboda ita ta raina ɗa namiji ma. Amma yadda BS yake ta bata wutsiya, yake ta bata gwatso, ha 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 ha, abun da kenan take ta faɗa kenan. BS ƙara ware mata wannan cinyoyin ta yayi, ya ƙara runkufowa ƙasanta, ya shige ta sosai yadda ya kamata. Gwatso ko yake mata iya gwatso, gwatso, iya gwatso matuƙa, babu ɗaga ƙafa. Sai da ya mai isarsa, daga bisani ta aza zai batta ne, amma ƙara ɗaga ta ya juya ta, ya ƙara sa ta ta masa kwanciyar magirbi. Nan ma shiganta ya yi sosai yadda ya kamata. Gaskiya ƙawar Tima ta sha wutsiya ko in ce ta sha sandan girman BS yadda ya kamata, saboda ba ƙaramin ci ya yi mata ba. Ta ciwu sosai matuƙa. Nonuwanta nan kuma yadda yake ta faman kama su kamar wanda ya samu wani balan-balan. Haka ya ci gaba da faman cakkan nonuwanta nan, ya riƙe su, ya matse su, iya matsuwa sosai. Daga bisani da ya kalla ƙasan nata yana mata zafi sosai yadda ya kamata, ya zare wutsiyansa. Ta aza fa har yanzu still barinta zai yi. Kamo ta yayi, ya yi lean down da ita, ya ɗauki wutsiyansa ya zura mata a bakinta. Ha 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 mm. Abun da take da faɗa kenan, saboda ya ba ta sandan girmansa tana ta faman tsotsa. Yadda ta tsotsa sosai, ta tsotsa iya tsotsa, har da wani sanyi-sanyi yake ji a kan sandan girmansa saboda yadda take tsotsa. Gaskiya ƙawar Tima ta ciwu sosai yadda ya kamata. Daga bisani ya ce, to 'yan mata, ni ina so in je anguwa saboda ana kirana. Ta ce ana kiranka kuma? Ya ce wallahi ana kirana. To in na tsaya ma yanzu me zan miki? Saboda duk wani abun da ya kamata na yi miki na miki. Ga shi ma kin galabaita kuma kina da buƙatan kulawa. To amma babu damuwa, dan sa wani mai aikin hotel ɗin nan ya miki duk abin da yake da buƙata, kin ji ko? Ta ce to shikenan, yanzu sai yaushe? Ya ce zan iya kaiwa kaman gobe hakan nan ko jibi kafin na dawo, saboda ina da important aikin da nake so na yi. Ta ce to shikenan, sai ka dawo. Kafin nan ƙawata ma ta dawo. Ya buɗe ƙofa kenan zai fita. Me ya tura ki, me ya tuna ne kuma ya dawo ya ce don Allah ki yi haƙuri. Akwai wani abun da nake so na yi miki wanda gaskiya na ɗan sha'afa ban miki shi ba. Yanzu idan ba damuwa ina so na yi miki shi ko? Ta ce to. Ita ta aza wani abu ne zai mata, wato ƙara kallo ta yi, ya ƙara cire kayan jikinsa. Ita kuma daman dogon riga ne kawai a jikinta, babu wando a jikinta bare ma fanti. Haka ya faɗo kanta. Ta ce lafiya, me ya faru? Ya ce ki tsaya ki gani mana abun da zan yi miki. Hannunsa ya ɗauka ya zura a ƙasanta. Yana faman soka mata babban yatsanta a ƙasan ɗan dabinonta, saboda ɗan dabinonta sai wani moi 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 yake.
BS, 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 BS. Tana ta wani dunƙule hannunta, tana ta faman dunƙule hannunta, tana ta faman wani babban ƙare masa ƙirji. Shi kuma ina ai ƙara tura mata hannunsa yayi a ƙasanta, ba ƙaramin caccaka mata ɗan yatsanta yayi a ƙasanta ba. Ɗan dabinonta nan ya shafa shi sosai yadda ya kamata, ya shafa shi wani mui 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 yake. Ai daga bisani ruwa ne kawai ya fara zubowa daga ƙasan ƙawar Tima. Coin coin, ya ce yawwa, abin da nake so kenan, gashi nan ya fara fitowa. Bakinsa ya kai mai tarin albarka ya fara lasan kan ɗan dabinonta. Daga nan ya fara ya tsotsi kan ɗan dabinonta sosai kamar wanda ya samu minti. Haka yake tsotson kan ɗan dabinonta. Daga bisani ya sako inda ruwan yake zuba, ya sa bakinsa mai tarin albarka ya dinga tsotson wajen ɗin. Haka ya dinga tsotson ƙasanta sai da ya tsotse mata ruwan ƙasanta gaba ɗaya. Daga bisani tana ta faman zura masa na mujiya. Wannan idanuwan nata 'yan kifi-kifi kamar na damisa. Haka shi ma ya zura mata nata nashi, ya ce ya dai? Ta ce ai na kalla wani sabon abu ne wanda ni kaina ban shina ba. Ni wallahi gaba ɗaya jikina ma ƙara mutuwa yayi wallahi. Ni na rasa ma me zan yi. Anya anya kai ɗin nan kana gajiya kuwa da mace? Ya ce gaskiya ina gajiya, amma gaskiya ba a can ba, saboda in ba na samu yadda nake so ba gaskiya ban cika gajiya ba. Ta ce to yanzu kan ai ka gaji ko? Ya ce ba gajiya na yi ba, gaskiya ina da uzuri ne kamar da na gaya miki. Haka kuwa aka yi, ya buɗe ƙofa kenan ya fita, ya taka sawunsa ɗaya zuwa biyu sai ga Tima ta dawo. Ta ce a BS ina zuwa? Ya ina son je anguwa ne, ga can ƙawarki can tana buƙatar taimakon ki. Ina zuwa sai na dawo ko? Ta ce to shikenan sai ka dawo. Nan ya sa kan shi ya fita. Ita kuma Tima tana shigowa ta kalla ƙawanta baje-baje a kan gado, halamun ba ta cikin yanayi mai daɗi. Ta ce ƙawata me yake faruwa? Ta ce ke dai bari kawai Tima, ai wannan saurayin kin nan ba ƙaramin jarababbe ba ne. Ki kalli abin da ya mini. Me ko ya miki? Ta ce wallahi Tima na gaya miki ba ƙaramin wutsiya ya bani ba. Wallahi wani ci ya mini, ni kaina ban san irin cin da ya min ba. Kin ji wutsiyan shi kuwa inda yake shiga na? Ki bari kawai, ga daɗi, daɗin da yake bani, ke dai kawai ba a cewa komai. Tima ta ce ƙawata kar da in ce ke ma kin bashi kanki. Ta ce wallahi ba bashi kaina na yi ba, ƙwata yayi, saboda gayan ɗin ya iya salo. Ya san salon duk yadda za a yi ya samu mace a hannunsa. Wallahi na gaya miki tashin farko da ya riƙe ni, da ya zura min wutsiyansa a ƙasa na, ya cika min mara na, wallahi har bakina ya danji shi. Da ya dinga min wani gwatso wani gwatso pa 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 pa, ni kaina wallahi na gaya miki ƙawata na aza mutuwa zan yi, a sai dai ina raye. Wani cin da ya mini ƙawata, wallahi ƙawata ki bari kawai. Duk kallon bulofin na ban taɓa ganin irin ci da wannan gaya ɗin ya min ba. Gaskiya ƙawata ki ce kin ki je ƙawata kin karɓi wutsiya sosai. Ta ce ba na son iskanci. An gaya miki a'a ƙawata me a ciki? Me a ciki ƙawata? Kawai da na ce kin karɓi wutsiya shikenan za ki ce min wani ba haka ba. Ta ce to shikenan na ji na karɓi wutsiya. Ke ma kin karɓi wutsiya ai ko in ce sandan girma. Ta ce gaskiya kan. To yanzu ƙawata taimaka min in shiga toilet in je na yi wanka. Ta ce to shikenan. Haka Tima ta kama ƙawanan nata suka shiga toilet, ta sakar musu shaya, dukansu biyu suka yi wanka. Ta ɗauki ruwan zafi ta gasa mata ƙasanta ya gasu sosai. Daga bisani ta kamo ta ta kawo ta kan gado ta kwantar da ita. Ta ba ta magani ta ce to ki sha wannan maganin zazzaɓi ne saboda na ji jikinki na ɗaukan zafi. Ta ce to ƙawata na gode sosai. Haka ta ba ta maganin ta sha sannan ta ci abinci. Suka kwanta suna hiransu, bacci ɓarawo ya ɗauke su. Wannan kenan. Gefen BS kuwa ya zo gidan Hajiya, wato Hajiyar ruwa kenan. Ya samu Hajiya kamar yadda ya saba ganinta a falo tana zaune da ita da wasu ƙawayenta Su su huɗu. BS ya ce, "Hajiya, barka dai, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau BS, sai yau BS, gaskiya BS baka da kirki." Ya ce, "Haba Hajiya, me ya faru?" Ta ce, "Haba, tun yaushe nake ta kiranka a waya, amma ka manna min hauka. Haba don Allah BS, kai ka san ina da buƙatan ka, ba ni kaɗai ba ma, na kira ƙawayena da suke da buƙata irin nawa, na yi musu bayanin ka, amma BS shine gaba ɗaya ka manna mana hauka, yanzu tsawon sati guda ko kwana 8 ina ta neman ka." Ya ce, "Ba damuwa Hajiya, ki yi haƙuri, yanzu ba gashi nan na zo ba." Ta ce, "Ok, to shikenan, ba komai. Dama Hajiya ne take ta neman ka, ko in ce hajiyoyin nan ka gan su dukansu uku, ka ga Hajiya Hanne, ga Hajiya Lugwai, ga Hajiya Ƙamshi, duka suna neman ka." BS ya ce, "Hajiya, gaskiya ba zan iya taran su su uku ba, maganan gaskiya kenan. Ya kamata dai ki bani iya guda biyu, dan gaskiya su uku sun min yawa, kuma kin ga bayan su uku ma ga nan kinan." Ta ce, "Gaskiya har da ni kam mu huɗu ne." BS ya ce, "To yanzu Hajiya, wanne da wanne za ki bani? Dan guda biyu kan gaskiya zan iya, amma guda uku ga kinan na huɗu, gaskiya Hajiya ba zan iya ba wallahi, saboda akwai matsala wallahi, yanzu gaskiya ina buƙatan in dinga samun ɗan hutu." Ta ce, "Ok, to shikenan, ba damuwa. Yanzu ga sunan su su uku, guda biyun ɗin wanne da wanne kake da buƙata?" Ya ce, ya nuna Hajiya Hanne, ya ce da Hajiya Hanne da kuma Hajiya Lugwai. In ba damuwa, iya su biyun sun ishe ni. In ya so gaskiya sai a samo wani ma sai ya kula da ke Hajiya da kuma wannan ɗaya Hajiyan ɗin. Ta ce, "Ok, to shikenan, babu damuwa. Hajiya Hanne, ga nan BS, wannan ɗan amana na ne. Duk wanda yake da buƙata zai miki." Ta ce, fa ƙawata." Ta ce, "Wallahi." Ta ce, "To shikenan, yanzu kin san ni bana sayan abu sai na gwada gaskiya. Saboda haka idan babu damuwa ina so mu shiga daga ciki saboda na gwada ƙwarinsa." Ta ce, "Ƙawata, ƙawata, tun daga shi nan kuma ga waje, ai ga fili ga mai doki, ai sai a ba da sukuwa kawai. Ba shi kenan ba, yaushe zan saya abu da ban gwada ba?" Ta ce, "Ok, to shikenan, ba damuwa. BS, ku shiga ciki ko saboda ta gwada ka ta kalla yanayin ƙwarinka." Ya ce, "Ok, to shikenan, babu komai." Nan BS ya shige gaba, ita kuma Hajiya Hanne ta bi sa a baya. Yana tafiya da gangan ya sunkuya yana gyara ƙafansa, ita kuma ta zo ta wuce sa, tana wuce sa shi ma ya taso yana bin bayanta. Haba BS, me kuwa zai gani? Wani tantsa-tantsan ɗuwawuwan Hajiya Hanne yake gani suna ta faman masa wani ɓari, suna sama suna ƙasa, wani rawa suke na ɗaukan sha'awa, wani rawa suke na birkita mai kallon su, wani rawa suke na wanda sai wanda ya kalle su. BS a ransa ya ce, "Wai wannan uwar ɗuwawu, kai lalle dan sha daɗi. Wannan ɗuwawu in bai yi ruwa ba, haba ai bai cika ɗuwawu ba. Wannan ɗuwawun rawan da zai yi gaskiya ne." BS tun kafin su isa ɗakin ma ya dinga haɗiyan yawu, sai wani saƙe-saƙe yake a cikin ransa saboda ya kalla kaya iya kaya yadda ya kamata. BS ya tabbata yau fa zai kwashi ruwa sosai matuƙa yadda yake da buƙata. Haka ya ci gaba da faman lashe baki yana zurawa ɗuwawukan Hajiya Hanne idanuwa, yana ta saƙe-saƙe a cikin ransa, yau fa giwa ta faɗi sai dai a yi warwaso. Haka yake ta faman ayyanawa a ransa. Gefen Hajiyar ruwa kuma ta ce, gaskiya Hajiya Hanne za ta sha wutsiya sosai, ko in ce za ta sha sandan girma, saboda yaron nan ba ƙaramin jarababbe ba ne. Ke dai bari kawai mu ba su awa 1 zuwa 2 mu kalli abin da zai faru. Dan daman ta dame mu da cikon baki, ita kaza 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 kaza, yanzu gashi ta samu ai. Ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Gefen Hajiya Hanne kuma da BS suna isa, ta zauna a kan gado tana masa wani kallon ƙurilla. Shi ma kallon ƙurillan yayi ya ce, "Hajiya, ya kamata mu fara abin da ya kamata." Ta ce, "To shi kenan, ka ce sunanka BS ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, sunana BS." Ta ce, "To kawo wayanka, kawo wayanka."
Ya ba ta wayansa ta kashe ta ajiye a gefe, ta ce, "Saboda ba na so muna harka ana kiranka." Ya ce, "To shikenan Hajiya, babu komai." Matsowa ya yi kusa da ita, ya ɗan yi sako-sako da zip ɗin wandonsa, ya kama hannun Hajiya Hanne ya zura a cikin wandonsa. Babu inda hannun Hajiya Hanne ya tsaya sai a kan wutsiyan BS. Tana dafa wutsiyan BS kuwa ta zaro wannan darajar idanuwan nata ta ce, "Iye BS, wannan kayan aikinka ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.